Daraja, godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kare mu daga sharrin kawunan mu. Allah Ta'ala muke roƙo ya kare mu daga munanan ayyukan mu. Mutumin da Allah Ta'ala ya shirye da shi, baka da wanda zai batar da shi. Wanda Allah Ta'ala ya batar da shi, baka da wanda zai shirye da shi. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan musulunci. Kada mu yadda mutuwa ta murƙushe mu face muna kan doron musulunci, muna bin musulunci sau da ƙafa. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halice ku daga rai ɗaya. Ta hanyar wannan rai Allah ya halicci duk wanda kuke gani, maza da mata. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana wadda take daidai da shari'a. Idan kuka yi haka, Allah Ta'ala zai gyara ayyukanku, zai gafarta muku zunubanku. Lallai duk wanda ya da'a ga Allah da manzansa, wannan mutum ya rabauta rabauta mai girma. Allah ka samu rabauta duniya da lahira. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa al'amn, zaman lafiya, yana daga cikin abin da kowace rayuwa mai natsuwa take nema. Babban abin da mutum yake nema a duniyarsa shine ya zauna lafiya. Duk wani abin da za a gina, ana gina shi ne bayan an zauna lafiya. Idan ba a samu zaman lafiya ba, duk abin da za a gina ba zai yi aiki ba, kuma ba zai ba da wata fa'ida ba. Domin shi zaman lafiya to shine a zauna lahiya lau, babu fitina, babu sharri. A zauna lafiya, babu me? Babu fitina, babu sharri. Ba ka sa ran zan kawo maka hari ko za ka kawo man hari. Yadda muke sallan nan yanzu, idan muna sa ran wani zai kawo mana hari, za mu yi sallan nan cikin natsuwa? Ba za mu yi ba ko? Saboda muna tsoron me? Za a kawo mana hari. Amma tun da ba mu tsoron ko za a kawo mana hari, hankalin mu kwance muke sallah. Wannan shi ake cewa zaman lafiya. Ka yi addinin ka cikin kwanciyar hankali, ka yi sana'a ka cikin kwanciyar hankali, ka yi baccinka da minshari a cikin kwanciyar hankali. Duk abin da za ka yi cikin kwanciyar hankali shine zaman lafiya, ma'anarsa kenan. A samu ainihin natsuwa a gari, a samu ci gaban arziki ba ci bayan arziki ba, wanda yau rashin zaman lafiya ya kawo ci bayan arziki. Saboda ana ganin cewa ba zaman lafiya a arewacin Najeriya, bana ba za a yi noma ba. Mudun gari ɗaya ana saida shi ₦400, ni na saya. Mudun gari tiya 800 kenan. Gari niƙaƙƙe mudu ɗaya ana saida shi ₦400. Mutum nawa ke iya cin abinci yanzu sau uku a rana? Wallahi ba su da yawa. Ana cikin yunwa da talauci. Babu abin da ya janyo wannan sai sakamakon rashin zaman lafiya. Idan ana zaune lafiya, an zuba noma, to wannan tsada abincin ba za ta zo ba. Don haka zaman lafiya yake da mahimmanci. Idan rashin zaman lafiya ya zo, duk abin da kake ganin ka mallaka zai dawo ya mallake ka. Duk abin da ka fi ƙarfi sai ya zo ya fi ƙarfinka. Shi yasa ake faɗakarwa kan mahimmancin zaman lafiya. Mahimmancin zaman lafiya. Wato idan aka samu tsoro ya kauce daga rayuwar mutum, baya tsoron rayuwar shi, baya tsoron mutuncinsa, baya tsoron abin da ya mallaka ko abin da yake da shi, to za a ce wane ya samu zaman lafiya. A yau idan aka san kana da ₦100,000 a aljihunka, ka shiga gidanka da ita, kai ma zuciyarka ɗarɗar take ka a zo a kashe ka akan 100,000. Haka ne ko ba haka ba? To tunda haka ne, ya nuna kenan yanzu ba me? Ba tsaro. Ana ganewa? Babu shi. Wannan shi ake ce ma tsaro. Mahimmancin tsaro, mahimmancin zaman lafiya. Idan aka rasa tsaro, abin da yake kwafe shi shine tsoro. A lokacin da iyayen Annabi Yusuf suka zo inda yake, lokacin Allah ya bashi mulki a Misra, daga cikin abin da ya tabbatar musu cewa Misra akwai tsaro, ya ce udkhulu Misra insha Allahu mai aminina. Ku yi zaman ku a nan kuna cikin aminci. Duk mutumin da ka ce yi zaman ka Kana cikin aminci, ba mai taɓa ka, to ya san an samu me? An samu tsaro. A yau za ka je mutanen yankin Faskari a jihar Katsina, ka ce ku zauna a gidanku ba matsala, za su yadda? Mutanen jihar Zamfara, ka ce ku zauna gidanku ba matsala, za su yadda? Mutanen Sokoto, ka ce ku zauna gidanku ba matsala, za su yadda? Ashe kaga babu me? Babu tsaro. Jama'a, muna ganewa? To da aka rasa tsaro sai me? Sai tsoro. Don haka ma duk wanda ya dubi kafafen watsa labarai jiya, mutanen ƙaramar hukumar Faskari, musamman wannan yankunan, suna kwashe 'ya'yansu da matansu da abin da suka mallaka a kwale-kwale suna barin garin, wanda sai sun haura ruwa, wasu kuma su hau mashin, wasu su hau amalanke, wasu su hau abin da suka hau, suna barin gari. Wannan su ne mutanen da suka yi layi suka yanki katin zaɓe, voters card, suka yi layi a rana da ruwa da zafi suka zaɓe ku. A yau kuɗinsu kun cinye, kun sace, kuma kun ƙi ku ba su tsaro. Shin ko ba gane ba? Eh? Ko ba haka aka yi ba? Idan wani mutum ya kare ka a nan duniya, matsalar tana gaban Allah. The day of resurrection, ranar tashin alkiyama, a nan ne matsala take. Duk wanda zai kare ka a nan duniya, ranar lahira ba za ka gan shi ba, wallahi ba za ka gan shi ba. Ka yi hankali. Duk mutumin da zai shiga rediyo ya kare ka, ƙarya yake ma. Duk malamin da zai zo ya ma ƙarya, ƙarya yake ma. Shugaban ƙasa, gwamnoni, wane ne, wallahi kuna cikin tashin hankali. Yadda hankalin al'umman nan bayan Allah ya tashi, wallahi haka kuke cikin tashin hankali a wurin Allah. Ba kwa cikin natsuwa. Matsalar kaɗai ba ku mutu ba, kai tun a nan duniya Allah yana iya fara gwada maku. Don haka mu kiyaye. Mutum gidansa ya gagare shi, noma ya gagare, a cikin state ɗinka, a cikin jiharka, kana cikin refugees, me ake cewa da abin nan, yan gudun hijira. Fi sabilillahi jama'a, ana raba mutum abinci sai ka ce dabba. Ana zuwa a tara mutane 20, 30 a basu kwano ɗaya. Mabarata ne su? Wannan cin mutuncin jama'a ne. Ya ku shugabanni, kun ci mutuncin waɗanda kuke shugabanta ta hanyar jefa rayuwarsu cikin haɗari. Idan ba ka iya kare mutane, ka sauka. Wannan shine gaskiyar magana, saboda ranar tashin alkiyama ba ka da maganar da za ka yi wa Allah ya ƙyale ka, saboda amana ce. Wallahi jama'a, duk shugaban da naga an ba shi Qur'ani ya riƙe yana rantsewa, gabana faɗuwa yake. Duk mutumin da ya rataye Qur'ani ya ce ya rantse, wannan mutum ya shiga tashin hankali, sai dai idan bai sani ba. Ka rantse da Alƙur'ani kuma ka san ƙarya kake yi, wallahi a hirɗinka. Wallahi Annabi Yusuf shi kansa ya tabbatar wa iyayensa cewa akwai tsaro a nan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayani akan ɗakin wato ɗakin Ka'aba, ya ce wa man da kalahu kana aminan. Duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya aminta. Ko me mutum ya maka, in ka gamu da shi a ɗakin Ka'aba, ko ya kashe mahaifinka, ba abin da zaka ce masa, saboda Allah ya ce wanda ya shiga ya zama mai amintacci, hankalinsa kwance, ba abin da zai same shi. Ashe kaga tsaro yana da muhimmanci. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya wayi gari a cikinku aminan fi sirbihi, yana da aminci a kan rayuwarsa, mu'afan fi jasadihi, aka wayi gari kana da lafiya a jikinka, inda hukuta yaumihi, mutum yana da abin da zai ci, faka annama hizat lahu duniya. Annabi ya ce kaman ka samu duniya gaba ɗaya ne. In dai aka wayi gari kana da lafiya, garinku lafiya, ba a hatsaniya, jikinka lafiya, kuma kana da abin da za ka ci, kamar ka samu duniya ne. Yau mutum nawa yake da abin da zai ci? Eh? Mutum nawa yake da abin da zai ci? Mutum nawa yake da lafiya a jikinsa? Malam, duk wanda rashin lafiya ya kai shi asibiti a yanzu, malam, zai gamu da tashin hankali kafin ma a yadda a saurare shi. Ka je asibitocinmu na gwamnati, mace tana so ta haihu, ba a ma kula ta ba gaba ɗaya, don ga matan nan birjit. Sai a ce wai mata ba sa son zuwa asibiti. Ƙarya ne. Ba likitoci, ba aiki, babu abin nan supervision, sa ido babu. Mutum ne likita asibiti, amma an zo asibiti ba likita, ba kuma mai ce masa don me. Kai, wallahi an ji kunya. Abinda muka yi tsammani zuwa yanzu an yi maganin wayannan abubuwan.
Amma ba a yi ba. Kuma idan da ana so a yi da an yi. Kullum aka yi magana muka tuno gwamnan Borno, sai mu yi mashi addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya tsare shi. Shi ke zuwa da kansa asibiti, in baka zo aiki bai kore ka. Ya za ka karɓi kuɗi ka ƙin aiki? Lafiya tana da mahimmanci, tsaro yana da mahimmanci, dole a tsare rayuwar mutane. Ba abin mamaki ba ne ka wayi gari a ce maka wane ya kashe ubansa. Shin muna ji ko ba mu ji? Wai yaro ya kashe ubansa. Ba mamaki. Ko ka ji mutum ya kashe ɗan uwansa, ko ka ji mutum ya kashe makwabcinsa, ko ka ji mutum ya kashe matarsa, ko ta kashe mijinta, ko a ce maka wane ya kashe kansa. Me ya kawo wannan bala'i? Babu tsaro. Jama'a muna ganewa? Duk wanda ya kashe wani babu abin da za a mai a Najeriya. Sai dai a yi ta yawo kotuna, masu 'yan baƙaƙen kaya suna samun kuɗi. Me sunansu? Abin nan. Iyakata kenan, ba abin da za a yi. Idan ka san mutum ɗaya da ya kashe wani aka kashe shi a ƙasar nan, ka kawo shi. Tsari ne na wofi, na ƙarya. Demokaradiyya, in dai ana demokaradiyya har ranar tashin alkiyama ba za a ji daɗi ba. Ba za mu daina faɗin wannan ba, saboda gaskiya kenan. Saboda tsari ne wanda yake ba da dama a zalunci na ƙasa. Magana da aka yi aka ce the government of the people, for the people, by the people, ko ƙarya ce. Ba abin da kai saka ce akan gwamnatin, ba hannunka a ciki, iyakacinka ka je ka dangwala ƙuri'a, ka gama naka. In ma ka zauna lafiya to shikenan. Waɗannan mutanen gobe zaɓe za su sake zuwa ƙofar gidan mutane ce ku zaɓe mu, wannan rashin tsaro da kuke gani ni zan muku maganin shi. Ko ba haka suke yi ba? Gobe gobe in zaɓe ya zo za su zo same mu. Suka shiga wannan hali ni nesa muka yi da koyarwar musulunci. Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mun. Idan ba bauta Allah muka koma ba, ba mu taba zama lafiya. Ana ganewa? In dai ba Allah muka koma muka bi ba, batun mu zauna lafiya bai taso ba, sai dai mu riƙa jin labarin zaman lafiya. Allah ta'ala ya ce falyabudu rabba hadhal bait. Shin mutane su bauta ma ubangijin wannan gida mana? Kamar ka ce to dan me za mu bauta mai kuma? Sai ce allazi at'amahum min ju'in, domin shi Allah ne ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, kuma ya aminta da su daga tsoro. Duk wanda ya san Saudiya ya san ba noma suke ba, amma abinci kai ka san sun fi mu koshi. Saboda abin daga wane ne? Daga Allah ne. Daga Allah ne. Allah ta'ala shi ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Ya Allah ka amintar da mu daga tsoro. Allah ka amintar da mu daga tsoro. Amma dai muna cikin tsoro. Yanzu kan muna cikin tsoro. Al'amnu min al-igarati alaihim. Mutane suna cikin tsoro kada a kawo musu hari fi safari aw al-hadar, ko lokacin da suke gida ko za su yi tafiya. So nawa ake samun mutane a ce maka wai an ba su za a yi musu rakiya, sai a ce an kawo hari don an kashe mutanen. Ba haka yake faruwa ba? Ita ƙarya sunanta ƙarya. Ranar tashin alƙiyama idan Allah ya tsaye da mutum zai tambaye shi. Idan Allah ya tsaye da mutum zai tambaye shi, ba mai iya tashi ya ce ya Allah bari in yi magana a kan shi, ni ne lauyan shi. Zai yiwu? Wallahi ba ta yiwuwa. Don haka Allah ta'ala yake ba mu labarin wani gari da ya taɓo Allah, Allah ta'ala ya dagargaje garin, ya lalata shi, sai ya sake kafa wani sabon gari. Sai Allah ya ce siru fi layali wa ayyaman amini, ku yi tafiya tsakanin waɗannan garuruwa guda biyu cikin dare da kuma yini, amini na kuna masu aminci. Yanzu ka gaya man a Najeriya daga wace jiha za ka yi tafiya zuwa wata jiha cikin aminci, musamman da daddare? Yaya? Akwai jihar da za ka yi tafiya hankalinka kwance, sai dai ka yi kawai kana mai Allahumma sallim sallim, saboda ba aminci. Ba me ba aminci, musamman a ce Kaduna Abuja. Yaya? Shi yasa da aka kawo jirgi mutane suke rigima shiga jirgi. Ana ganewa? Mutum zai zo ya aje motar shi ta miliyan 10 ya hau jirgi saboda yana tsoron kar a kama shi, saboda yana tsoron kar a kashe shi. Akwai aminci? Babu.
Tsakanin filin jirgin ya hanya na nan zuwa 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 kawo nan nan sai a kame mutum. Duk wannan rashin mutunci gazawa ce na hukuma. Daga cikin addu'a da manzon Allah yake yi yana cewa Allahumma Allahumma stur aurati wa amin rawati. Kullun da safe sai annabi yayi wannan addu'a. Ya Allah, ka amintar da tsorona, ka suturta al'aurata, ka amintar da tsorona. Jama'a, idan mutum ba ya da tsaro yana cikin tashin hankali. Tsaro yana da mahimmanci, wanda jami'an tsaron kansu ga su 'ya'yansu a wulakance. Idan mutum ya je kare ƙasa aka kashe shi, sai ka ga matarsa tana yawo a titi kamar almajira, 'ya'yansa na cikin wulakanci. Wani ya ce, to ni ko ba zan yadda in mutu ba. Ko ba haka ake yi ba? In an faɗi kuma a ce wai abin nan, to ba gaskiya ba ce? Ba haka abin yake ba? Wai mutumin da ya mutu akan kare ƙasa, wai sai matar shi ta yi bara a ba da haƙƙinsa su ci abinci. Kai jama'a, muna so mu gama lafiya. Abin da ake yi ne muke faɗi. Muna magana ne akan tsaro. Ba tsaro sai tsoro. Hakika addinin musulunci ya riga ya kafa ƙa'idoji da hanyoyin da za a samu zaman lafiya, mutane su ni'imtu da natsuwa. Allah ta'ala ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya ku masu hankali, kuna so ku zauna lafiya? Eh, to ku riƙa yin kisasi. Wanda ya gutsura hannun wani, a gutsura hannunsa. Wanda ya tsokala idon wani, Allah ya ce ku tsokala idonsa. An eye for an eye, duk ku yi haka. In dai kuna da hankali, wanda ya kashe wani ku kashe shi. In dai ana so a zauna lafiya, duk mutumin da ya kashe wani a kashe shi. Idan ko za a samu wasu sun kashe wani, a ƙyale su, a yi magu-magu a police station ko a yi magu-magu a kotu. Malam, wata ran sai an kashe alƙalin, ba abin da za a yi. Kai, a ƙasan nan an kashe shugaban shari'a ma, ko ba yi ba? Kuma har yanzu labari kawai kake ji, sai dai a zo da 'yan baƙaƙen kaya a yi labari a tashi, magana ta tafi, sai dai gaban Allah. Can ne kankat, can ne iyaka. A ƙasan nan duk wanda aka tsallaka gidan shi aka kashe shi, malam, sai dai a ce alaji gan shi, ba abin da za a yi. Waɗanda suka lalata gurbin shari'a su abin yake shafa. Duk abin da ka kawo sharri, wata ran sai ya shafe ka. So don haka in dai kuna da hankali, Allah ya ce ku yi kisasi. Allah ya shar'anta a riƙa yin haddi ga mutumin da yake tsorata mutane. Duk mutumin da yake kidnapping, ya tsara hanya ya kama mutane, ko ya yi fashi da makami, Allah ta'ala ya ce a yanke hannunsa ɗaya kafa ɗaya. Da za a yi haka da an daina, saboda haka shine biyayya ga Allah. Inda za a yi haka to bari za a yi. Idan ba a bi na Allah ba, ba za a bari ba. Ana ganewa? Duk dubarar da za ka kawo don ka kawo ma duniya zaman lafiya, sai ka samu matsala. Tsarin da Allah ya kawo shi kaɗai ne zai fidda mutane daga halin da suke ciki. Tsarin wa? Tsarin Allah. Amma kai dubara ka ba ta iya fidda mutane. Ba ma ka da dubara da za ka kawo ta fidda mutane. A gwada wannan tsarin a gani, idan bai yi aiki ba sai a bari. Muna so a gwada. Babu wani bayani da za a yi maka da ya wuce na Allah. Yau ina zaman lafiya yake a Najeriya? Idan fitintunu suka yawa a ƙasa, za a samu kashe-kashe, wanda a musulunci Allah ta'ala ya ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Ba ma zai yiwu ba mumini ya ɗau makami ya kashe mumini dan uwansa, sai dai da kuskure, sai dai bisa kuskure. Wanda ya kashe bisa kuskure, wannan an san hukuncinsa, azumi da biyan. Yanzu kuɗin ya kai naira miliyan 50 da wani abu. Idan ba ya da shi, a kafa ma 'yan gidansu, kowa sai ya kawo, sai sun biya miliyan 50 din. Da kuskure ya bige shi a mashin ko a mota ya mutu, sai ya biya kuɗin ya fi miliyan 50, yana nan rubuce, za ku gani. Yaya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, da gangan, haka kawai, haka kawai ya kashe shi, Allah ya ce fa jaza'uhu jahannam. Allah ya ce sakamakon sa wutan jahannama, khalidan fiha, a ciki zai tabbata. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wala anahu, kuma Allah ya tsine masa, Wa adda lahu azaban aziman, Allah ya masa tattalin azaba mai girma. Kashe mutane ba ƙaramin aiki ba ne. Ban san ko kun ga wanda ya ce shi mutum biyu kawai ya kashe. Ni mutum biyu kawai na kashe. Da mutum biyun nan da ka kashe babanka ne da mamanka, za ka ji daɗi? Baban wani ne da maman wani. Shi ko baka gane ba? Wani kuma kwanan nan da aka kama shi ya ce ana ba shi ₦5,000 ya kashe mutum. 5,000, yana nan kun gan shi. 5,000 ya kashe mutum. Wai kuma yanzu wannan saboda rashin kunya sai a kai shi a prison ana ba shi abinci. Kaga ana asara abinci. Me ake da wannan? Me za a yi da wannan mugun iri? Abincin me za ku ba shi? So don haka idan aka samu rashin tsaro a ƙasa, dole a samu zudda jini da kashe mutanen da basu ji ba, wato basu gani ba, da tada fitina a ko'ina. Allah ta'ala ya ce kada ku yi banna a bayan ƙasa bayan gyaruwanta. A wata aya Allah ya ce Allah baya ƙaunan maɓannata. In dai kai maɓannaci ne, Allah ya ce baya ƙaunarka. Rashin zaman lafiya ko rashin tsaro, Allah ya buga mana misali da wani gari wanda kanat aminatan mutma'inna, gari ne da yake zaune lafiya, ko ta ina ana ganin abinci, ka ce kamar Najeriya da muna zaune lafiya, sai mutum ya kwana a waje. Ni ban san iyakar kwanan da ne a waje ba, in yi shimfiɗa a ƙofar gida kawai in kwanta sai gari ya waye. A yanzu zai yiwu? Eh? Ka shimfiɗa tabarma ka kwanta a ƙofar gidan ku, wani bai fulle ma kai ba, ko ba haka ba? Eh? Yara marasa kunya, a ce wai yara sun je suna watsawa mata acid a fuska. Wace irin ƙasa ce wannan? An jima a kai su police station a ce wai an yi beli. Kai, wannan beli Allah ya rushe shi. Mugun abu ne belin da kake gani, mugun abu ne, sharri ne. Ya ɗauki abu mai kisa ya watsa ma yarinya a fuska, wai saboda ta ki bashi haɗin kai. Haɗin kai haka ba ake yi. Ce ai an yi belin su, yanzu an yi sulhu. Malam, da za a watsa mar acid, shi ma wancan a watsa mar, gobe wani zai ce kai, in fa na watsa za a watsa mu, zai yi tunani kafin ya watsa. Ana rashin mutunci a ƙasa. Daga cikin abin da yake kawowa, Allah ya ba mu labarin wannan gari, ya ce da suna zaune lafiya, amma da suka yi wa Allah tawaye, sai Allah ya ɗora musu yunwa da tsoro saboda abin da suke aikatawa. Ya ku bayan Allah masu daraja, babban abin da yake kawo zaman lafiya shine tauhidi, kaɗaita Allah. In dai ana samun ɗan akuya a kama bakinsa a tura laya a ɗinke, wallahi mun shiga uku. Daga cikin bala'in da aka samu a Zamfara da Maiduguri, hada bala'in tsafi. Birne mutum da rai, a tona rami a sa mutum, yana ji yana gani ana zuba mar ƙasa saboda tsafi. A taka Ƙur'ani saboda tsafi. Ƙur'anin Allah kake takawa? Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata. Ba dai Ƙur'anin shi ka taka ba, za ka sani. Kai da kaga ana taka Ƙur'anin kana shugaba, ba kai komi a kai ba, in bala'in ya zo sai ya shafe ka. Ba haka aka yi ta yi ba, ana tsafe-tsafe a Zamfara, ana tsafe-tsafe a Maiduguri, ana tsafe-tsafe. Duk waɗanda suka rungumi tsafi da shirka da haɗa Allah da wani, wallahi sai sun ga bala'i a duniya kafin lahira. Daga cikin abin da ke kawo zaman lafiya, mutane su rungumi tauhidi, su kadaita Allah shi kadai. In ka samu arziki Allah ne, in ka samu mulki Allah ne. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Idan baka yarda da alqur'anin ba, ka bari a san baka yarda ba. Amma wanda ya yarda da Qur'ani bai sa laya a bakin ɗan akuya ko laya a bakin saniya. Kwanan nan kun ga wani bidiyo da aka ɗauki saniya da rai aka jefa ta a wuta. Wannan fafatawa ce ta miyagun malamai, ko ka ce miyagun bokaye da ake cewa malamai. An sa mata wani jan kaya, aka ɗauke ta tana ihu ana jefa ta a wuta. Ta yi yadda za ta yi ta fito, ba ta fito ba. Wutan nan ta ƙone ta har ta mutu a ciki. Tunda haka bokan ya ce a yi. Ana wannan ɓanna sun shiga uku. Mu ma da muka gani muka shiru mun shiga uku. In dai Allah za a yi wa haka, ba a zama lafiya. Kwanan nan duk yana nan yana yawo cikin wayoyinku. Saniya da rai a ƙona ta, rago da rai a binne shi, ɗan bunsuru da rai a binne shi. Yaushe za mu zauna lafiya? Allah ta'ala ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su haɗa imaninsu da shirka ba. Allah ya ce ulaika lahumul amnu, wa'annan ne kaɗai za su zauna lafiya, in ji Allah. Idan kana ciki ka sani, in ma baka ciki kai ma ka sani.
Allah ta'ala ya ce daga cikin abin da yake kawo zaman lafiya bin shari'ar Allah da bin dokokinsa. Allah ya ce na yi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka aikata aikin ƙwarai, zan ba su mulki a bayan ƙasa, zan tabbatar da su a bayan ƙasa. Allah ya ce ya abuduna ni la yushriku na bi shay'a, suna bauta min ba su haɗa da kowa. Yana daga cikin abin da yake kawo zaman lafiya a koma ga asali guda biyu. Duk abin da ya taso, mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Asalin na nan ba su canjawa. Daga ciki abin da ke kawo zaman lafiya musamman a lokacin fitina, idan abubuwa suka taso a tambayi malamai, a tambayi malamai. Wai yanzu sai a tashi yin magana akan fyaɗe, a tashi yin magana akan wani abu da ya shafi addini, wai sai a kira wani ɗan duniya a zauna da shi ya ce a gani na, a ganin ka kuma kai awa, kai waye kai, wani gani gare ka? Idan aka nemo masanin shari'a ya ce Allah ya ce wanda ya fyaɗe a kashe shi, a yanke mai hannu ɗaya kafa ɗaya ko a kashe shi, ba mu huta ba? Akwai dogon magana ba a wuce wurin ba, a gwada a gani idan wani zai yi fyaɗen. Duk abin da za a yi in ba na Allah ba ne ba za a yi nasara ba. Na Allah ne kadai daidai, nawa kuskure ne, kai ma naka kuskure ne. Na Allah shi kadai ne daidai. Mai da al'amari zuwa ga masanan shari'a. Daga ƙarshe yana daga cikin abin da ke kawo zaman lafiya biyayya ga shugabanni. Babu tawaye a musulunci. Duk yadda ake zaluntar mu ɗin nan za mu faɗa, amma kuma ba za mu ce jama'a ku fito a zanga-zanga ba, ba shi a musulunci. Inda akwai sai mu yi, amma tun da babu fa, ba zanga-zanga a musulunci, ba tawaye ga shugabanni, ba ƙone-ƙone, ba ta da hankali. Sai dai ku roƙi Allah ta'ala ya fidda muku haƙƙinku a duniya da lahira. Haka annabi ya ainihin tarbiyyar. Ya Rasulallah, idan muka samu azzaliman shugabanni suna kwashe dukiya, suna fifita 'ya'yansu da matansu a kanmu, ba za mu sa takobi a buɗa ba? Ya ce kar ku yi. Annabi ya ce kada ku yi haka. Annabi ya ce ku yi haƙuri har sai mun haɗu da ku a wajen shan ruwan alkausara. Annabi ya ce kar ku yi tashin hankali matuƙar suna sallah, matuƙar shugabannin na ana ganin su a masallaci suna yan, duk da dai galibi matsafa ne, inda suna zuwa suna Allahu akbar, to shikenan, tunda suna sallah a ci gaba da biyayya, tunda suna me, suna sallah, ba tashin hankali, ba hayaniya. Amma fa muna gaya maku, duk mutumin da ya cuci al'umma ranar tashin alkiyama yana cikin damuwa. Ɗazun da nake bayani a wancan ɓangare na abin nan harshen abin nan yan nasara, jarida a Najeriya ita ce ta rawaito cewa gwamnati ta kashe naira tiriliyan 4.62, tiriliyan 4 a cikin shekara 5 don neman tsaro. Da za a yi amfani da wannan tiriliyan 4 a nema wa mutane aikin yi, da kashe-kashe ya yi sauƙi, da fitintunu an bari. Amma kuɗin ya tafi aljihun wasu mutane. Sai mun haɗu gaban Allah, ni dai ban yafa nawa ba. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك المجتهدين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الرحمن.